بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. Wannan sauti bai da kyau fa. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu sauraro, ina mana gaisuwa irin na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicci mai kowa mai komai. Na mai kula da wannan sautin ne na ƙarar ne na. Idan masu sauraro ba su manta ba, yau 14 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wadda ya daidai da 26 ga watan 4 miladiya Annabi Isa alaihi salam shekara 2021, a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin anguwan Magajin Makera, cikin Funtuwa Local Government, Katsina State a Nigeria. Idan masu sauraro ba su manta ba, muna cikin wato Suratu Lut. Allah subhanahu wa ta'ala zai tsinkayo mana labarin mutane Annabi Ludu da kuma irin abubuwan da suka yi da kuma yadda Allah ya yi da su. Wato wannan sura tana da ɗauke da tarihi na annabawa wanda suka gabata. To kaga an fara da tarihi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan aka zo tarihin mutane Annabi Nuhu, aka zo mutane Annabi Hudu, aka yi mutane Annabi Salih. To yanzu kuma yau karatu zai tashi akan bayan an ba mu labarin Annabi Ibrahim a jiya, wani sashi na rabin labarin wanda sai mun je Suratul Anbiya da mu samu sauran kuma. To yau kuma cikin ikon Allah za mu tashi akan kissan mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Allah rama, sai Allah ya ce menene?
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد؟
Sai suka ce,
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك، فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك، إنه مصيبها ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب؟
Falamma jaa.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
Musawwamatan.
مسومة عند ربك، وما هي من الظالمين ببعيد.
To Allah subhanahu wa ta'ala zai ci gaba da bamu labarin Annabi Lutu da kuma bakin da ya yi. Yanzu sun zo wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, wa'annan mala'iku da Annabi Ibrahim ya kawo musu abinci suka ƙici, suka ce mun zo mu maka albishir, matarka za ta haihu. Matar tana mamaki, alidu wa ana ajus, yanzu kuma zan aihu bayan na tsufa, wa bali shaikha, kuma ga mijina ma ya tsufa. Aka ce to ko kin shirya ko baki shirya ba za ki aihu. Sannan kuma daga nan za mu wuce ne zuwa ga mutanen Annabi Lutu, wadda mun ji jiya yadda Annabi Ibrahim yake nuna wa wayannan mala'iku akwai fa Annabi Lutu a cikinsu. To yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aƙibansu su ma ya zo ƙarshe. Mutane Annabi Lutu su ma sun saba ma Allah, sun ƙetare iyaka, su sun creating nasu iskanci na daban wanda babu wanda ya taɓa irin wannan a duniya sai su. Shine namiji ya nemi namiji, wato shi ake kira luwaɗi. Wannan abun da suke yi babu wanda ya taɓa yi a duniya, su ne suka fara wannan. Kuma har yanzu akwai wayanda suke wannan abu a bayan ƙasa. Allah ka tsiratar da mu daga sharrinsu. Wato luwaɗi masifa ne, gwanda mazinaci da ɗan luwaɗi gwanda, saboda mazinaci shi akwai abun da yake geni, sannan kuma nashi in matsalar ya zo da sauƙi akan na ɗan luwaɗi. Saboda a luwaɗi a medically, idan inda ake saduwan ba ta wajen Allah ce a sadu ba. Na farko, ɗan luwaɗi idan aka sadu da shi a cikin duburarsa, to daga nan an fara haifar masa da matsala a rayuwarsa har ya koma zuwa ga Allah. Ko sau ɗaya aka yi da shi, don wannan maniyin da za a zuba masa a cikin duburarsa, to wannan maniyin shi bai da inda zai tafi. Amma idan mace ce, zai shiga cikin wato fallopian tube ɗin, daga fallopian tube zai zagaya ya shiga, ko ya zama kyankyashe ya zama ɗa ko bai zama ɗa ba, maniyin zai yi amfani a jikin matan ya sa ta bacci mai daɗi, ko kuma ya jara mata fatan jikinta, ko kuma ta samu natsuwa sosai. Sabanin a ce namiji da namiji. Wannan sauti yana bata mana rekod, ina masu kula da shi ne? To Allah subhanahu wa ta'ala a cikin hikimarsa akwai dalilin da ya saka namiji ya nemi mace, saboda akwai hikima a ciki. Idan namiji zai nemi mace, akwai abubuwa da zai samu na hikiman Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko, ka biya bukatarka, za ka ji daɗi kuma. Na biyu, ta wannan hanya ne aka bi duk wanda ka gan shi ya zo duniya ta wannan hanya ne, in ba waɗanda Allah ya halitta da hannunsa ko ya yi wani ƙudura irin nashi, irin su Annabi Isa, irin su Annabi Adam, irin su Hawwa'u. Amma dukanmu nan kowa ka tambaya da uwarsa da ubansa. Inda a ce Allah yana so a yi luwaɗin, ai da sai a yi maza zalla. To ka taba ga namiji ya haifi namiji ko namiji ya haifi mace? Babu, ba zai yiwu ba.
Ko da wayanda suke karambani su je a canja musu jinsi daga namiji a mai da shi ya koma mace, dan yanzu akwai wannan ci gaban ɗin, amma fara nisa a ciki, ana gani kamar kuma wayewa ne. Ƙato gududu da sai ga ya je a je a masa transplanting na nono, nono ya fita kamar da nonon mace yake fita, a je a yi masa al'auran mata, a yi masa komai, har ana ga cewa zai iya ma ya aihu. Wani kuwa za ka samu dama ya zamanto ya fito mata maza, yana da al'auran maza, yana da al'auran mata. To idan aka zo wannan wato shaki kira kun samu mushkil, dole idan aka je wajen aiki za a yi operation a mai da shi ko namiji ko ta mace, sai a duba ina ne ya fi rinjaye. In ya fi rinjaye da maza, to sai a mai da shi namiji. Idan kuma ya fi rinjaye da mata, sai a mai da shi mata. To amma saɓanin ɗan luwaɗi, wannan maniyin da za a zuba masa a cikin duburarsa tana da illa a cikin rayuwarsa, saboda babu inda maniyin zai fita, yana tare a wannan waje. To daga nan kuma zai fara haifar da tsutsotsi, tunda bai fita ba, duk abin da yake cikin lungu yana da kuma alaman ƙazanta, to da ka samu tsutsotsi ko kuma wasu ƙwari za su fara fita a wannan waje ɗin, to zai fara haifar da tsutsa. To wannan tsutsa ko za su dinga cin ramin duburarsa, suna masa ƙaiƙayi, to ba zai samu kwanciyar hankali ba sai an sake masa wani luwaɗi na biyu. To wai na tsutsan suna nan har yanzu za su ci gaba da rayuwa. To abincinsu shine maniyin da za a saka. To lokacin da suka ji ko suna jin yunwa, za su fara neman abinci, suna neman abinci, sai an sake masa wannan luwaɗi. To da haka da haka, wata ran sai kaga in yayi rashin sa'a, duwawunsa ta fafake gaba ɗaya. Wannan dan Allah abin da mutum zai ɗauka wai hanya na rayuwa ne. Akwai kuma manyan mutane waɗanda suka ɗauki wannan ɗabi'a ce, kamar da za ga mutum ya kama hotel ya ɗauki karuwa kai, haka 'yan luwaɗi suna wannan abun. Banda kuma maɗigo wanda mace da mace. Ai Allah ya san me yake ya haɗa mu, ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, alaramma.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa min ayati, yana daga cikin ayoyinsa, ka gane akwai Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halitta muku jinsin mata daga cikin jinsinku, ya halitta muku matanku daga cikin jinsinku. Gata yar garinku, kabilanku ɗaya, yarenku ɗaya, kun yin abincinku ɗaya. Allah ya ce litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa ne da ita. Ashe kenan akwai hikiman da yasa Allah ya ce mata da miji da samu natsuwa. Amma idan aka tsallake wannan ka'ida, kishiyar natsuwa shine menene? Rashin samun natsuwa. Yanzu idan namiji da namiji suka yi luwaɗi, na da samu natsuwa? Babu. Idan mace da mace suka yi maɗugo, me da su ji samu natsuwa? Babu shi. To kaga Allah ya ce litaskunu ilaiha, don ka samu natsuwa da ita. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. To sai Allah ya sanya soyayya da kuma ƙauna da aihuwa da waye a tsakaninku da mata. To sabanin luwaɗi, shi luwaɗi yana lalata rayuwar ɗan adam ne gaba ɗaya. Ya ku matasa, wallahi duk wani abun da wani zai baka saboda ɗan tsubbu ya ce masa ya je ya yi luwaɗi zai samu mulki, ko kuma zai yi kuɗi, ko kuma aljanin da suke aiki da shi, shi aljanin dole sai an yi luwaɗi sannan a saba ma Allah, sannan shi ko ya biya bukatan da ake buƙata. So da aka samu wayanda suke luwaɗin nan manyan mutane ne mawadata, ko masu mulki, ko masu sarauta, ko masu kuɗi, ko kuma wasu manyan 'yan kasuwa. Yana daga cikin masifu da yake zuwa mutane a cikin kasuwanninmu kuma. Wasu ma ka samu a cikin kasuwa suke wannan luwaɗi, sai kuma Allah ya turo gobara sai ya cinye kasuwa. To kaga wannan masifa ne. Idan aka zo aka fara wannan, tubansa yana da wahalan gaske. Sannan ko za ga mutum ya koma wani kamar ɗan daudu, ɗan daudu hakan nan, wani iri, wani iri, ba kyan gani. Sannan kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin illan da ya sa ya haramta wato yin luwaɗi shine idan da za a ci gaba da yi, to jinsi kuma zai zo ya zamanto ya ƙare. Yanzu ka duba yadda muke nan, ga yara ƙanana, wasu 'yan shekara 7, wasu shekara 10, wasu 17, wasu 18, wasu 30. Kullum aihuwa ake yi. To amma ɗan luwaɗi zai aihu? Babu. Daga cikin hikima kuma shine Wato akwai gado da aka tsufa, bayan ka tsufa kuma to ɗanka ya taso, shi ko sai ya karɓi abin da ka tsaya saboda ƙasa ya ci gaba. Yanzu a ɗauka duk mun daina aure, sai muka koma kuma luwaɗi. Shekara 30 ba mai sake aure, namiji ba zai aure ba, mace ba za ta aure namiji ba. Idan aka ce bamu da matasa, ina ne mustaqbal namu, ci gaban mu, ko muna da rayuwar mu dai kyau nan gaba? Babu, ba zai yi ba. Waye ne da saka a primary, waye da sa a secondary, su waye da su je jami'a, su waye da su je kaza? Kaga dole ne mu bi tsarin da Allah subhanahu na namiji ya yi aure ya kuma haifi mace. Shine kadai hanya da za ka bi wajen saduwa ka biya bukatan ka, sannan kuma a baka lada. Sannan na uku daga cikin illan, yana taɓa kwakwalwar mutum. Da duk mutumin da yake da tunani mai kyau da hankali mai kyau ba zai kwaɓe a gaban namiji zindiƙeƙe ƙatoto mai cikakken hankali mai tunani ya kwaɓe a gaban wannan ya danne shi su yi sunuka. Wannan hankali lafiyayye ba zai wannan ba. Sannan abu na huɗu, duk mutumin da zai yi wannan sai ya zama bai da imani. To zina ma Allah ya ce wato la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Mazinaci ba zai zina ba a lokacin da yake zinan alhali yana cike da imani. To belle kuma dan luwaɗi. To kaga Allah subhanahu wata'ala ya san me yake yi, sannan sai ya ce to mu tsaya a iya inda ya tsaye da mu. Inda da ce da ka samu iyali yanzu ka zauna, ba ga mutum ya sabon aure ka ba shi wata ɗaya kwana 40 sai ga ya canja, sai dinga yin kumatu kamar alaran nan, sai ga hankalinsa a kwance, yana fito ana ce ango ya sha mai, sai ga yana wani doro yana faɗi haka, shi ma yana tafiya. Ita matan ma ita kanta idan aka yi auren ka ba ta sati 2 za ga ta canja, sai ganta ta yi haske, ta yi bulbul, gashinta ya yi kyau, ta samu natsuwa malam. Su zauna su yi hira, gashi babu yaro, babu wani matsalan iyaye, babu komai, su biyu ne kawai, su ci abin da suke so. In sun ga dama fa kawai kaza za su ya ƙwaya ɗaya, su samu yogurt mai kyau su sha, sannan ko su kwanta su yi bacci, su yi hiransu, su yi wanka tare, su yi chatting tare, suna kallon Facebook, suna hira tare. Malam, rayuwar aure yayi. Duk wanda bai da mata, Allah ka ba shi mata. To shine Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana cewa su wayannan mutane Annabi Ludu wato sun saba. Da suka tashi sai suka fara luwaɗi, namiji yana neman namiji, mace yana neman mace. To sai ya zama to abun matsala ya kai yadda ya kai. Allah subhanahu wataala sai yake ba mu labari, yanzu mala'ikun sun isa. Ba mun samu labari sun bar gida Annabi Ibrahim alaihi salam ba, an dafa musu abinci ba su ji ba. A kuma sun ce wa Annabi Ibrahim la takaf, kada ka damu, mu mala'iku ne, inna rusul rabbika, mu manzanni ne daga wajen Ubangijinka, za mu tafi zuwa mutanen Annabi Lut. To yanzu sun tashi gashi sun isa. Waja'a ali Madayana yastabshirun, suna zuwa to sai ga su mutanen Madayana, su kuma suna farin ciki yanzu. Yanzu an yada labari a cikin gari, har sigilar suke da shi. Idan an samu bakin gayu, kamar da dai ka san mazinaci duk inda yake, idan ko ta bakon yarinya ga irin kalan su ne wanda suka saba irin wannan harkar, to zai fara cewa ko ni kaya a can fa, ka samo min nombanta, to ka samo nombanta, ka samo a ban da nombanta, amma akwai wanda nake da contact a gidan din, zan iya samo contact nata. Wallahi sai kai mamaki ya aka ya samo number, saboda wani harka ne su suka san kayan su yadda suke yi. Gayu ba kusa da kuke kayan ku ba, to su ma yanzu hakan nan suna gani ga wasu matasa sun zo. To su wannan mala'ikun kuwa da suka zo, sun zo a siffan samari ne zarata lafiyayyu, son kowa kin wanda ya rasa. To yanzu sun zo, an watsa labari, an ba da labari cewa akwai wasu baƙi fa da suka zo a nan gidan wato Lut. An watsa labari, walamma ja'a rusuluna Lutan, yayin da manzanninmu suka zo, wato si bihim wa daqa bihim zar'a, hankalinsa ya tashi shi Annabi Lut, tunda sun fara aikowa. Sai ce wato walamma ja'a mala'ikatu Lut, yayin da mala'ikun suka zo wa Annabi Lut, sa'ahu bi maji'ihim wa itinamihim zalika, yadda suka zo a siffan da suka zo na mutane da kuma tsari mai kyau. Wa zalika li'annahum yumkin ya'lamu annahum rasulullah, shi bai san cewa manzanni daga wajen Allah, bai san mala'iku ba ne, ya dai ga mutane sun zo wajensa. Kamar kai ne yanzu wasu su zo su yi sallama kawai, salamu alaikum wa alaikum salam, babban mutum ne, to an yi baki, kaga ba sai ka tsaya kana tambayan su waye da waye ba. Babban mutum kowa zai iya zuwa wajensa, za a iya neman alfarma a wajenka, za a iya kaza tun da kai ne shugaba.
To yanzu gashi sun zo wajensa. Faƙala, sai ce a tunaninsa ya ce, hada yawmul bala wa shidda, lalle yau kuma zan shiga bala'i da tashin hankali. Irin wayannan zaratan mutane matasa lafiyayyu, ga kuma yadda abun da ya yaɗu a garin nan, ko ina luwaɗi ake yi. Wa haula il mala'ika alladhina kanu inda Ibrahim, ashe wayannan mala'iku ne wanda suka taso daga wajen Annabi Ibrahim, ala suratil gilman almuraddatil hasan alwajh, wanda suka zo a siffa fiska mai kyau. Gashi sun yi ado, yanzu ka duba sun yi gaye, sun sa irin ƙasar yawanci da aka samu matashi in yana shekara 24, 25, in yi wanka, wanka ya fi ɗaukansa. Yanzu sun yi wanka, sun yi gaye, sun yi ƙanshi, suna zaune. To yanzu waja'ahu qaumuhu yuhzauna ilai, sai ga mutanen kuma sun taso fa yanzu, sun turo 'yan sako gidan, suna gaggawa, ay yusari'una wa yuhari'una min furuji bidhali, min farihim bidhali, suna fara to aje a mana sallama da bakin da suka zo gidan Ludun nan, ku je ku mana sallama, ku ce muna son ganin su, za mu yi making appointment. To yayin da suka zo, hankalinsa ya tashi, kamar da ya zo cikin labarin cikin suratul Hijr, Allah ya ce wajen ma waja ali Madayana.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Qala.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. فاتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين؟
Qala.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
La'amruka.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Sai aka yi da su.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Faja'alnaha aliyaha safilaha.
جعلناها عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Musawwamatan.
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
To Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari yayin yadda suka zo cikin suratul Hijri, ya ce waja alul Madina yastabshirun, sai ga mutanen gari suna ta wa juna albishir, wane kana da labarin sabbin kaya da suka zo gidan wane nan? Ai akwai wasu sun zo, a ni ai na gansu ma ido da ido. Wani ya ce kai, ni ana ɗauki hoton su, akwai hoton su a waya na, ai bari in gaya maka wallahi. To suna ta albishir wa juna, to an samu sabbin baki. To yanzu gashi sun zo, kala sun zo su yi sallama gidan Annabi Lot. Kala ya ce inna haula idaifi, ku yi haƙuri, wai na fa baƙi na ne, sai kun yi kuma ɗan halin kowa ya gane, hatta baƙo ya gane. Ai kaga bai kamata kuma kai halin da har bako ma ya gane halin da kake yi ba, tunda shi kan zuwa yayi yanzu zai tafi kuma. Ya ce fala tukhzuni, kada ku tuzarta ni a cikin baƙi na mana. Sai ce wattaqullaha wala tukhzuni, ku ji tsoron Allah, kada ku tozarta ni, ku ji tsoron Allah. Kalu, sai suka ce awalam nan haka anil alamin, yanzu kai kana so ka hana mu abin da muke so mu yi a duniya? Kala sai ce musu haula ibanati, ba ga mata ba cikin gari, ku je ku yi aure su, ku biya buƙata da su, tunda buƙatar sha'awa ne, ga mata a cikin gari, ku je ku aure su na cikin wannan al'umma namu. In kuntum fa'ilina, har in kun damu da sai kun sadu din, to gashi ga inda Allah ya hore muku. La'umurka innahum lafi sakratihim ya'mahun, ai ba abin da ya kara musu kawai sai dagawa. Su da ce kai in fa ka kima a yi a hankali fa, mu fa ko da ƙarfi da tsiya tsiya za mu yi wannan abu. To ana cikin hakan nan fa, kala sai suka ce suna cikin wannan sun matsa, sai mala'ikun suka ce wa Annabi Lut, kawai ka damu fa, mun san da su, kuma dama su muka zo aike su, wanda labarin na zuwa nan gaba. Fa akadathum sayha, sai aka yi musu tsawa, mushrikin.
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Fajalnaha.
فجعلناها عاليها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
To yanzu su da aka tashi bayan an musu tsawa din, sannan kuma waja'alnaha aliyaha safilaha, sai aka ce mala'ika, a shida mala'ikun da suka zo akwai mala'ika mutuwa, akwai Jibril, akwai kuma wato mala'ikan ruwa Ridwan. To wayannan mala'iku dukansu kowa department yana department mai zaman kansa. Shi wannan malakul maut shi ne karɓar su, shi kuma wannan zai musu ruwan azaba ne. Dama shi mala'ika Jibril dama shi kan dan sako ne. Ta ko wani mala'ika kuma shi mai ƙarfi, dama aikinsa kawai da aka bashi ya cincibi ƙasa ne kawai da yatsa ɗaya haka. Ƙasan duk yadda take da girma daga ƙasa na bakwai, in ya sa haka ya cira ta da yatsa ɗaya, sai da ya ɗaga su ya kai su sama da ɗaya, har mala'iku sun fara jin da suke wayyo Allah, faja'alna aliyaha safilaha, sai aka juya aka toni nasu upside down, sai aka juya sama ta koma ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma akwai wanda suke tare da duwatsu, kowa da dutse bullet da za a jefa masa, kuma kamu a kife shi ko an jefa masa wannan bullet na dutse. Wannan azaba kashi uku aka yi musu, wannan saboda luwaɗi kenan. To yanzu akan sura da muke, Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari cewa sun zo waja'a qaumahu yastazuna ilaihi min qabl, sun zo gabanin wannan suna ta wato maza a ba su wayannan maza din su da je su yi luwaɗi da su. To ana cikin wannan Allah subhanahu wata'ala ce wa min qabli kanu yastabshiruna, sun kasance gabanin nan suna ta bishara wa juna. Sannan kuma wannan aiki da suke na luwaɗi babu wanda ya taɓa yi, su suka fara ƙirƙiro kayansu. Kamar cikin suratul Araf ala ramma Allah yana gaya mana cewa waludan iz qala liqaumihi
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون.
La ta'atuna rijala.
لتأتون الرجال.
Waɗannan nahali ne, ka koma bayarwa.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء.
Bal
بل أنتم قوم تجهلون.
To koma ka ɗauko na suratul Araf da Allah ya ce waludan iz qala liqaumihi atatuna alfahishata.
قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Innakum
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء.
Bal antum
بل أنتم قوم مسرفون.
Kaga ayoyi guda biyu a cikin surori daban-daban, duka Allah ya tabbatar mana su ne kaɗai suka fara wannan. Sura na farko suratul Araf, Allah ya ce waludan iz qala liqaumihi, ka tuna annabi Lut lokacin da yake gaya wa mutanensa atatuna alfahisha, an kira ta da suna alfasha, luwadi an kira suna alfasha, kamar da zina aka kira shi alfasha. Ma sabaka kun biha min ahadin min alalamin, babu wanda ya taba irin wannan a duniya, ku ne farko wanda kuka kawo wannan. Innakum latatuna rijala, kuna zuwa wa mazaje sha'awanku, ku zo ku biya bukatanku akan namiji, ya nemi namiji, min duni nisa, kuma bayan mace. Bal antum qaumun musrifun, ku dai mutane ne mabarnata. Cikin suratun Nahli Namli Allah ya ce waludan annabi Lut iz qala liqaumihi, yayin da yake gaya wa wato mutanensa, atatuna alfahisha, yanzu da ku zo da alfasha, wa antum tubsirun, alhali kuwa kuna gani, latatuna rijala sha'awatan, kuna zuwa wa mazaje da sha'awarku, dunan nisa, kuma bayan mata, bal antum qaumun tajhalun, ku dai mutane ne wanda kuke jahilai, kun jahilci al'amarin Allah, amma kun san abin da kuke ba abu ba ne mai kyau. To yanzu tafiya yayi tafiya. Suratul Ankabut Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana waludan iz qala liqaumihi innakum latatuna.
ولوطا إذ قال لقومه تأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
In kunta. Qala rabbin surni.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
To suratul Ankabut, ka duba jayayya da Annabi Lut ya dinga yi da wayannan mutane. Wa Lutan iz qala liqaumi, ka tuna Annabi Lut lokacin da yake gaya mutanensa, innakum ta'tuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Yau da ku zo da alfasha wanda babu wanda ya taba zuwa da shi a duniya, ku ne first kuka fara kawo wannan. Atatuna rijalan, kuna zuwa wa maza, wa taqta'una sabila, banda wannan ma hadda tare hanya kuma. Tare hanya za su yi fa ƙarfi da yaji, yadda ka san kidnapper suke yi, haka za su tare su kama namiji ƙarfi, yana so baya so, da tsiya-tsiya sai sun yi luwaɗi da shi. Kasa wannan al'amari ya kai al'amari. Bayan wannan wata wato wata na fi diyarikum munkarun. Fama kana jawaba qaumihi. Bayan fa duk abin da ya ta musu wa'azi, ku ji tsoron Allah, wannan abin da kuka yi babu wanda ya taba yi sai ku. Fama kana jawaba qaumihi, iya dabarin abin da su amsa da su bashi, illa an qalu, abin da suka ce masa kawai, itina bi azabillahi, ka kawo mana azaban da Allah ya ce zai yi kawai mana. Ka sai su kana iska muke tare da su. Suka ce ka tana ta matsa mana, mun ce maka ba za mu bar wannan abun ba, kana ce akwai azaban Allah, to ka kawo azaban Allah mana kawai ayi kowa ma ya huta, in kunta mina sadiqin, dai kana da gaskiya. To daga lokacin fa Annabi Lut ya fahimci cewa an samu matsala, sai ya ci gaba da addu'a. Qala, yake cewa, rabbin surni ala qaumil mufsidin, Allah ka taimake ni akan wayannan mutane mabarnata. Qala ai lahum Lut, Annabi Lut yana gaya musu, ya qaumi, ya ku mutane na, haula'i banati hunna atahar lakum, ga wayannan mata, ƴaƴa mata da suke cikin zuriyarmu da kuma dangi da ake da su wanda Allah ya halatta maka ka aura, ai sun fi tsarki akan wayannan maza da kuke nema. Suka ce a ina? To malamai su yi ta magana, haula'i banati hunna da ya ce ƴaƴa mata, ƴaƴansa da cikinsa ne? A ba ƴaƴansa da cikinsa ba ne, yana magana mata wayanda suke cikin wayannan al'umma, ku aure su, ku yi jima'i da su, ya fi luwaɗi da za ku yi, ya fi muku kuma tsarki, saboda Allah subhanahu wata'ala ya hana wannan. To ana cikin haka, to yanzu tafiya ya yi tafiya tsakanin su da su. Annabi Lut ya riga ya yi addu'a, rai ya ɓaci, ya ce hunna atahar lakum, wannan fa sun fi tsarki a gare ku, fattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, ku bi abin da Allah yake so. Ai ij'alu bainakum wa bainallahi wiqaya, ya zama to cewa akwai wato kariya, garkuwa tsakaninku da Allah wajen yin abin da Allah ya faɗa da kuma hannuwa da abin da ya hana. Sannan ku tuba zuwa ga Allah akan abin da kuka yi. Wala tukzini fi daifi, kada ku kunyata ni a gaban baki na. Ai la tuhzini wala tuzillini fi kawdil daifi, yanda wannan baki suka zo ba su san ku ba, ba su nima ban san su ba, zuwa kawai suka yi dan abu kaɗan, ba musamman me ya kawo su ba, kun zo kuna cewa a baku su, za ku je ku yi wannan. Wala tukzini fi daifi alaysa minkum rajulun rashid. Yanzu abun ya ƙure fa, Annabi yake ga yanzu a cikin ku ba da samu wani mutumin kirki, wani dattijo wanda zai muku magana ku ji ba? Ni kan annabin Allah na cikin ku, na muku magana kun ji. Yanzu a cikin ku ko ma a tsari irin na dattaku ba da samu wani mutum ɗaya wanda zai ce to mu dan ɗaga wa bakin nan kafa ba? Tunda kuna yi a cikin gari kan mun sani komai da komai kuna yi, wannan kan ai baki ne, a samu dattijo dai guda ɗaya wanda zai magana da taku, to tunda wayannan kan ya nemi alfarma mu daga masa kafa akan wayannan baki nashi. Alaysa minkum rajulun rashid, babu wani mutum minkum rajulun zu rashid yanhakum min idari rukub alfahisha, wanda zai hana ku ku auka wannan alfahisha akan iya wayannan din. Qalu laqad alimta ma lana min banatika min haqq. Kai Annabi Lut, kai ka saka kana bata lokacinka ne, kai ka san ba mu da, kana da ilimin yaƙini kana akan ƴaƴan mata da kake magana nan, mu ba mu da buƙata akan su. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, kai ka san abin da muke so, wayannan gayin su muke so. Ba sam danja ba ne a wajen. Suka ce wayannan fa mu su ne muke so.
A lokacin fa mala'ikun to hankalinsu ya dawo kan Annabi Lut da jama'ansa. Kalu, sai suka ce, ya Lut, ya kai Annabi Lut, inna rasulu rabbika, mu fa manzanni ne daga wajen Ubangijinka. Yuslu ilai, an aiko mu ne mu zo zuwa gare ka, kar ka damu. To yanzu daga nan Annabi Lut ya gane cewa to abun ya wuce duk yadda ake tsammani. Ashe addu'a da yayi ta fama, Allah ya karɓa. To yanzu an aiko masa mala'iku, to kuma gashi sun zo suka ce mu manzanni ne daga wajen Ubangijinka. Fa arsalna bi ahlika, fa asri bi ahlika. Yanzu abin da muke buƙata da kai, kai sauri ka ɗebi iyalanka. Iyalanka da ka ɗeba a nan kiɗa minan layl, a cikin daren nan, wannan daren yau ɗin nan, yau ɗin nan ka kwashe iyalanka, saboda Allah subhanahu wa ta'ala zai hallaka wa'annan, babu mutum ɗaya da zai rage a cikinsu. Ya ce duka da hallaka su, illa maratak, sai dai matarka, innahu musibuha ma asabahum, abinda zai samu wa'annan mutane zai samu matanka, matanka ba za ta tsira ba. Wannan haka Allah ya gaya musu su haɗa kayansu cikin dare kuma su wuce, kuma kowaiwaye kar yayi. Idan kuka haɗa kayan ku kowaiwaye kada ku yi, duk abin da kuka ga yana faruwa da wayannan babu ruwanka. Cikin Suratul Qamar Allah ya ce illa ala lutin najjaynahum.
إلا آل لوط إن
Najjaynahum bisahar.
نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
To Allah dama ya gaya musu cewa illa ala Lut, sai dai kawai iyalan Annabi Lut da mu tseratar da su, najjaynahum bi sahar, mun tseratar da su kusa da lokacin as-suhur. As-sahar shine kusa da asubahi. Cikin Suratul Hijr nan ma Allah ya ce fa asri bi ahlika qit'an.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
To yanzu Allah ya ce fa asri bi ahlika bi qit'an min al-layl, ka ɗebi iyalanka maza. To kaga matarsa ba ta cikin iyalansa. Cikin tsakiyar daren nan, qit'an min al-layl, cikin tsakiyar dare da ka ɗebe su ku fita. Sai Allah ya ce wala tattabi adbarahum, kuma kar ka bi wato gurbin wa'anda, don yanzu ka tafi ka ce a to ina wane, kuma inda an ga an fita, duk wanda kaga ya rage a cikin garin, to wannan shi kam dama azaba ya tabbata kan shi, zai halaka, dan luwaɗi ne ko kuma ya yi imani da wannan harka din. Allah subhanahu wata'ala yake cewa kar ka damu da ɗaya daga ciki, ka bi gurbin wani ɗaya daga cikinsu. Haisu to marun, ka bi kawai abin da muka umurce ka. To Allah ya ce illa mar'atak innahu musibuha ma asabahum, ita kan matarka abin da zai samu wayancan zai same ta, kar ka damu da ita, ka juya kawai, kar ka damu da ita. Sai Allah yake gaya wa mala'ikun su gaya ma Annabi Lut alaihi salam, inna mau'idukum as-subh. Kai kada ta da hankalinka Annabi Lut, kada ta wani damuwa, sun ce ko da tsiya tsiya, mu fa baki ne daga wajen Allah, Allah ya aiko mu, dama da mu zo mu gama da yan iska ne, dama ma iyaka maudu'in musaf, wato iya time da aka bayar zuwa sallan asuba ne. Saboda ɓacin rai da Annabi Lut yake da shi, ya ce alaisa subhu bi qarib, ai asuba ma yayi nisa, a ci ubansu yanzu kawai a huta mana kawai, yanzu yanzu na ma duk a gama da su kawai. Ransa ya ɓaci, ya ce al'ana al'an, yanzu yanzu kawai a gama da su mana, kowa ma ya huta, wanda dama sun addabi mutane. To kaga yadda mutanen Annabi Lut suke da taurin kai, suna kallo fa ga mala'iku ne ana gaya musu, kuma an ba su dama zuwa sallan asubahi ne, ai ya kamata su nemi gafaran Allah su tuba, ga annabi a cikinsu. Amma ina, Allah subhanahu wa ta'ala ya ga ya hukunta akan cewa kawai babu yadda za a yi. Allah ya ce falamma ja'a amruna ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratin min sijilin mansub musawwamatan inda rabbi. Yanzu asubahi yayi, to shi yana kallo cewa asubahi yayi nisa, ayi yanzu nan. Kuma shi da sunan Allah, idan Allah ya tashi hallaka bayinsa, in ya sa musu date, duk abin da za ka yi ka yi, sai date ɗin yayi. Asuba yanzu kowa na gidansa, Ya gama iya iskancinsa, ya gaji, ya kwanta, yana jira gari ya waye da a ɗora daga inda aka tsaya jiya. Suratu Zariyat, alarama, Allah ya ce qalu inna ursilna ila qaumi
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم
Qaumi mujrimin linursila alaihi hijar.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Qalu
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين.
linursila musawwamatan
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Wa tarak
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
To ga yadda al'amari ya kasance cikin suratul Zariyat, Allah ke ba mu labari ce qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Suka ce ka bar damuwa ba, an aike mu ne dama mu zo zuwa gare ka, zuwa ga wayannan mujrimai, criminal. Da aka ce mujrim wato criminal. Wayannan criminal dama don su aka aiko mu. Linursila alaihim hijaratan min tin. Kowane ɗaya daga cikin su akwai appointment na dutse da aka tanada masa, irin wanda aka amfani da shi na ɗayan ababil. To su ma kowa akwai samfurin dutse daga wutan jahannama da aka ɗauko masa na musamman nashi, wanda ya aka saita kawai programming za a yi. Yanzu baka ga alert salary da aka yi programming kawai da an sake kowa sai samu nashi. To su ma haka aka musu nasu, kowa an tanada masa nashi, iya iskancinka, iya dutsen da za a jefo ka da shi. Idan aka yi saman kamun ka sauko kasa kuma an jefe ka da dutsen. Allah ya ce wa musawwamatan inda rabbika lil musrifin. An tanadi wannan ne daga wajen Ubangijinka saboda wayannan mabarnata. Allah ka tsiratar da mu. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minin. Sai muka fitar da duk wanda yake mumini ne. Yanzu ba an ce masa ya fita cikin dare ba? To yanzu duk wani mumini an ba da sanarwa, ya ku jama'a, duk wanda ya sai ya imani da Allah da ta ka shirya baka shirya ba, a fita cikin dare. In baka zauna kuma duk abin da ya faru da kai cikin gari na kai ka jawo wa kanka. Yanzu gashi sun shirya masu imani, wannan ya ɗauki ƙur'anin sa, wannan ya ɗauki ɗan Ghana must go, wani ya ɗan ɗauko ɗan briefcase, wani ɗan kwamfutan sa kai na riƙe da shi. Yanzu a fita ba don suna so ba, yanzu za su yi kamar gudun hijira za su yi kenan. To Allah ya ce duka mu'mine su fita. Fama wajadna fiha ghayra baiti minal muslimin. Gidajen ma za a rusa, gidan da za a bari kawai sai gidan musulmai. Wani ikon Allah, a ɗauki sama ƙasan gaba ɗaya a yi sama da ita, a kife ta, amma kuma ga gidan masu imani an bar shi a wajen. Wani abu sai Allah. Allah ce ba abin da za mu bari. Fama wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin. Babu wani gida da zai rage a yau in banda gidan wanda suke musulmai. Wa tarakna fiha ayatan, za mu bar wannan ya zamanto aya lilladhina yakafuna al'azab al'alim, dan ya zamanto wato izina ga masu jin tsoron azaban Allah mai raɗaɗi. Allah ka sa muna cikin masu jin tsoron. To yanzu sun kira ruwa, ga mala'iku kuma sun gama ready. Dama an ce wa'adin su sallan asubahi ne. Wannan wa'adi kuma wato ba wai ba da a kau da shi ba. Wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Wayannan azzalumai ba su yi nisa ba. To yanzu an shirya kenan, za a musu azaba. Asubahi yayi, duka su kowa na gidansa. Yanzu ka duba wayannan sun fita, ga wayannan ko suna zaune suna ce ai to bari, ba dare yayi ba, Allah kai mu gobe kan ludun nan, ko ya so ko ya ki, wayannan kam gobe kan sai mun yi. Suna nan suna cizon yatsa, suna bari Allah kai mu gobe. Ashe ba za a kai gobe ba. Wayannan mala'iku, wato akwai imani da mala'iku, wajibi ne akan dukkan musulmi ya yi imani da mala'iku. Akwai mala'ika, halittu ne daga cikin halittun Allah wanda Allah ya yi su da haske. Sannan kuma mala'ikun kowa da aikin da aka bashi. Akwai malakul maut wanda Allah ce kul inna malakul maut alladhi wukil.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ce wannan mala'ika na mutuwa wanda aka wakkala muku, kowa idan mutuwa kwanan sa ajalinsa yayi, to mala'ika ya sani.
To yana da awan wanda su taimaka masa wajen aje a karɓo rai ɗin. Mala'ikan ɗaya ne, amma yana da mataimaka, kamar shine head of department nasu kenan. To akwai kuma wanda suke taimaka masa wajen a karɓo rayuka ɗin. To kaga akwai wanda suke tambaya cikin kabari, Munkarun da Nakir. Wajibi mu yi iman da su. Idan aka ce Munkar da Nakir, wasu malamai suka ce abu ɗaya ne, amma dai mala'iku biyu ne, suna da baƙaƙen fiska, suna da jajayen ido. Su kawai aikin su tambaya ne a kabari, in ban da wani ba abin da suke da shi. Suna da guduma kuma na ƙarfe, wajibi kai imani da shi. Suna tambayan musulmi da kafiri da munafiki. Da zarar an binne mutum, ana juya baya, su kwada su tada da shi, zaunar da shi, su masa question, su gama. Ana gama kuma su yawa ne. Sai ka ce to gawa ga makabartu da yawa ana mutuwa, to me dai gagare su? Allah ne kawai ya ba su, su kuma aikin su kenan. Allah kuma yana aikata abin da yake so ne. Akwai kuma mala'ikan ruwa, Ridwan, wanda shi kuma an ba shi department na ruwa, a hannunsa yake. Duk inda za a kai ruwa, to shi kuma wannan wajen, ko ruwan azaba ko ruwan rahama. Allah ka kawo mana ruwan rahama. Radda aka tashi ruwan azaba bai da kyau. To shi ma yana da mala'iku wanda suke wannan nashi, hatta tsawa da waye a gargashinsa suke. Wannan tsawa, yusabbitu rahadu bi amrihi wal mala'ikatu min kifati. Mala'ika yana tare da wannan. In aka yi tsawa wa ruwan, in ya kada, wani bulala ne da yake da shi haka, in ya kada ya kori gajimare da shi, to wannan kadawan bulala sai ka ji wannan tsawan ta ta ta, an mata tsawa ta tafi waje kaza, ruwan za ta je ta kai lita kaza waje kaza ko ganga kaza. Wannan ya gagari meteorological, ba za su iya gane waye ina ne kaza, an kore shi nan. Daga nan kuwa sai ya tsallake ruwan, sai ga an zo dai fara sauka, na ce ina ba nan bane, can mai ruwa za ka yi ruwan kuma. Sai ga an ce maka an yi ruwa a mai ruwa kamar da bakin ƙwarya. Sai a ce wallahi cikin Funtuwa nan kan ko ɗigo babu, a ce Kankara ma sun samu, Malumfashi ma sun samu, Bakori sun samu, iyakan inda za ka yi ruwan shi kuma nan ne Allah ya bashi ya yi wannan. Wannan mala'ika aikinsa kenan. Akwai kuma wanda aka wakilta su, suna yawo da mu yanzu duk inda muke. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wanda sune Raqibu da Atid. Yanzu hatta abin da muke wa'azin nan suna faɗa, za su sake maimaitawa kuma ranar tashi alkiyama. Ai ka faɗi kaza mun rubuta, ka faɗi kaza mun rubuta. To kaga akwai mala'iku ko da suke nemo maka yadda zaka rayu. Kana tafiya wani matsala ya taso, zaka tsallake wani kwata haka, kayi koma da baya da baya, kayi tsalle, sai ga ka tsallake kawai. Kai ka san ba kai ka tsallaka da kanka wannan ba, sai ka ce alhamdulillah. Wani ya tsallake da kai sai ce kai, ai wani tactics ne yayi da koma da baya kawai ina tsallaka, bai san mala'ika ne tsallakar da shi ba. Wani lokaci hatsari za a yi na mota, sai ga mota ta dunkule malam, sai ga an ce ai shi kama ko ƙwarshe ne babu, kawai an tsince shi a can, mala'ikan ne ɗauke shi je ajiye shi, shi kwanansa bai kare ba. Wannan arzikin ne ta akwai abincin wasu a jiki. Wasu sun yi addu'a Allah ya kawo alheri, irin masu sai da kayan espiya mota, masu yanka mota, akwai abincinsu a ciki, dole za ta yi accident. Ko kuma an ɗauko wani mai tsaron kwana, shi zai mutu amma kai ba za ka mutu ba. Ana cikin gwarawan kai sai mala'ika sai ya ɗauke ka ya ajiye ka a gefe. Sai a ce kuma wallahi shi kan kawai dan wani dan jin ciwo ya dan kwarje ne ɗaya biyu ne kawai, an sa masa magani ma ya warke, wancan kuma ya mutu. To kaga wannan kai ka san akwai wa'annan mala'iku da suke wannan aiki. Akwai wanda ko suke kwana gadin ka. In ka karanta Ayatul Kursi, kamar tafsiri da muka yi da safe, in kai alwala karanta Ayatul Kursi, akwai mala'iku da zo su kwana suna gadin ka tsakanin fatan jikinka da mayafinka. Babu yadda za a yi wani shedanin aljani ko wani dan tsubbu ya tasiri a kanka. To kaga akwai wa'annan mala'iku. Sannan kuma akwai mala'iku wa'anda suna nan kawai aikin su suna tasbihi wa Allah, subhanallah, tun da aka halice su. Yanzu kaga Baitul Izza, duk sallan Allah, duk sallah ɗaya da Allah ya ce mu yi idan asuba, mala'iku 70,000 suka yi sallah sai su tafi, ba za su sake dawowa ba kuma, sai wasu za su sake zuwa. Sallan azahar wasu mala'iku ne 70,000 da zo su yi sallah su tafi. Haka la'asar, haka magariba, haka isha. Don baka yi sallah ba, me ka rige Allah da shi? Don kai ko me ka kare Allah da shi? Har duniya ya tashi, har duniya ya tashi, wayannan mala'iku suna zuwa suna sallah. Duk wanda ya koma da sake maimaitawa ba. Akwai wanda tun da aka yi su suna tasbihi subhanallah har yau ba su daina ba. Kamar kai da numfashi ne, in ya daina to mutuwa ne a wajensa. Wani ko yana alhamdulillah, wasu na la ilaha illallah, wasu kuma an yi su kawai suna nema muminai gafara, suna riƙe da al'arshin Allah.
Wasu mala'iku huɗu ne suna riƙe da al'arshin Allah, ga wasu kuma man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbih wa yastaghfiruna lil ladina tabu, suna nema wanda suka tuba gafara. Kaga mulki irin na Allah, yana ana riƙe da al'arshin sa, ga mala'iku kuma a ƙasa suna ya Allah. Ba don Allah bai sani fa, Allah ya sani. Su kuma kawai haka Allah ya ajiye su, sai ce ya Allah, ga wani ma ya nemi gafaran ka, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa muna cikin da su ba da sunayen mu. To wayannan mala'iku din wajibi ka yi imani da akwai mala'iku. Sannan mala'ika yana iya zuwa a cikin siffa na ɗan adam. Ga ma hadisi da muka karanta jiya, hadisin Jibril wanda yake cikin Arba'un Nawawi, wanda ya zo ya karantar da mu addini, wanda bayan manzon Allah ya gama wannan ya tafi, manzon Allah ya ce a tadari mani sa'il, kun san mai tambaya? Ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Ya ce fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinikum, ai mala'ika Jibril ne zai sanar da ku addinin ku. So mala'ika yana iya zuwa a siffa na ɗan adam, kuma a yi magana da shi, a gaisa da shi hannu da hannu, amma ba sa cin abinci, ba sa shan ruwa, ba sa bayan gari, ba sa komai, amma zai iya zuwa a siffa na ɗan adam. To kuma akwai radda kaga iz yatalaqqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id, randa kaga na hagu da dama za su haɗu, randa kaga kana kwance mala'iku sun fara zuwa, ka gansu ido da ido a siffan mala'ika, to ranar ka kayi ritaya, ko baka yi ba ma kayi ritaya. Don haɗuwa suke wannan mala'iku. Wanda yake kawo maka abinci zai zo ya ce to ya duba fayil naka, duk iya abinci da aka ci ya ƙare. Wanda yake kawo maka ruwan sha zai ce iya ruwan da zai sha dama iya wannan drip na asibiti ne, shi ma an bula, an nemi jijiya, a ce jijiyan ya yi blocking, wajen na kumbura, sai a cire, a sake neman wani vein ya gagara, a ce a yi masa aski, watakila a kansa za a samu wani jijiya mai sauri, shi ma babu, sai a ce to a haƙura, watakila veins din sun sha wahala sosai, a bari zuwa an jima ya samu relax, za a iya samun line da za a iya. To iya ruwan da ya shiga ya ƙare. Ko allura za a yi malam, allura ba zai shiga ba, iya ruwan da zai sha ya ƙare. Mai wanda yake sarrafa ka ku yi tafiya zai ce to iya inda zai je dama nan ne, ko gadon asibiti, ko watakila bakin kwaltar na wajen bakin general ɗin nan, kana zuwa iya wajen ne mota zai zo ya buge ka, ko kuma a wajen ne za ka faɗi, kana tsaye ba mota ba komai, kawai sai a ce wallahi haka kawai sai ya faɗi. Wani ma masallaci ya yi sujjada, shikenan kuma ya tafi. Wanda yake kawo abinci ya kawo, wanda yake kawo duk abin da sai to shine iz yatalaqqal mutalaqiyani, masu haɗuwa sun haɗu, anil yamin wa anil shimali qa'id, masu rubuta magana su ce iya magana zai ya ƙare. To kaga akwai mala'iku. To yanzu wannan mala'iku sun iso. To yanzu gashi an zo da hallaka su. Kawai aka ce mala'ika, kai mala'ikan ka cincibi ƙasan, tunda dama iskanci akan ƙasa ake, ba an zauna lafiya ba ne ake barna bayan ƙasan, to ka cincibi wannan ƙasa. Da ya ciri wannan ƙasa daga ƙasa da bakwai ya yi sama da ita, suna wayyo Allah. Mala'ikun sama na ɗaya suna jin yadda suke wayyo Allah. Faj'alna aliyaha safilaha, sai aka juye sama ya koma ƙasa. Ana juya ta sama na komawa ƙasa fa, to abu fa ya lalace musu. Faj'alna aliyaha safilaha. To an ba su haka ma kaɗai azaba ya ishe su. Da a ɗauki mutum a yi sama da shi a kife shi a ƙasa, ai iskan guguwa ma kaɗai da aka dinga jujjuyawa da shi, ƙasan kaɗai ta ishe shi. Bayan wannan kuma sai Allah maɗauki sai ce wa amɗarna alaiha hijara, to kuma su ruwan duwatsu. Duwatsun nan irin wanda aka yi faɗan ɗakin Ka'aba da shi. Abrahama lokacin da ya ce zai faɗa da musulunci, fa arsala alaihim tarmihim bi hijaratin min siljin. Aka turo kawai kowane tsuntsu yana ɗauke da dutse daga jahannama, kuma kaga tsuntsun shi ba zai ji zafin ba, amma kai da saka wa mutum ya ji zafin. To yanzu bayan an kife su, wa amdarna alaihim hijara, sai aka ce mala'ikan ruwa, kai kuma ka musu ruwan azaba na duwatsu, ruwan azaba na duwatsu. Sai ka je kawai ridididi, kawai dutse ya faɗo akan ƙato rim. Yanzu an gama da su. Allah subhanahu wa ta'ala ce min sijjin, inna fi zalika la aya. Allah ya ce cikin wannan fa akwai aya, akwai aya, amma ba kowa ke ganewa ba sai waɗanda yake da tsananin hankali. To yanzu waɗannan mutane suka yi wannan abu aka hallaka su, menene zai baka sha'awa kai ka shiga cikin irin wannan ɗabi'a na waɗannan mutane? Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wannan abun da ya shafi na luwaɗi. To amma waɗannan mutane sun ƙiji, yanzu an musu azaba musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Allah ya ce ai azzalumai gidajen kuwa bai nisa Da wayannan azzaluman ba. Yana gaya mutanen da suke kusa da su lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana gaya musu cewa ai wajen bai nisa ba daga inda kuke aka musu azaban, ai ga gidajen su kuna kallo inda aka yi wannan kife mutane Annabi Ludu. Dibino in zai fita a wajen ɗin, malam, zai fita da ɗaci. Lemu in zai fito da tsami zai fita ko da ɗaci, saboda wajen bai ko ruwa ne a rijiya, ruwa bai sake daɗi a wannan wajen ba inda aka hallaka su. Sannan idan banda luwaɗi, shi fa hukuncinsa idan aka kama wanda ya yi da wanda aka yi da shi duka kashe su za a yi. Sannan kuma ba wai kisa, kaga dai mazinaci aka ce in bai taɓa yin aure ba, a yi masa bulala nawa? Bulala 100. Azzaniyatu wazzani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Bulala 100 ne da a yi wa mazinaci. In ya taba aure kuma to da a jefe shi, wato a samu rami a tona sai a binne shi rabin sa haka, a samu duwatsu ana jefe shi, ana ta jifansa. Allah ce ku nemi mutane a tara, kar ku ji tausayinsa. In kun ji tausayinsa shi mazinaci, Allah ce to kai ba baka da imani in ka ji tausayinsa. A jefe shi har ya faɗi ya mutu. Inda a ce bayan an gama jefe shi aka ga yana dan motsi kaɗan, to da sake tada shi kuma a sake neman duwatsu, haka da ƙarasa shi saboda munin zina. To amma ɗan luwaɗi aka ce ku nemi gida wanda ya fi wanda ya gini wanda ya fi tsayi, sai a jefo shi. In an jefo shi sannan sai a ƙarasa shi. Yanzu kaga sai a nemi kamar max na MTN ko na Glo, sai a hau da shi sama, matsiyaci sai a ɗaure shi, sai a jefo shi rim, yana juyowa yana faɗowa ƙasa rim, sai mu sake bin shi kuma da duwatsu ana ta jefe shi sai ya mutu. Dabba ma aka ce ya kama ta, an yi abin da aka yi annabi da ta, a kashe mutumin, a kashe dabban ita ma, ko ba za a ci wannan dabban ba. Duba saboda masifan wannan. Amma yau ya zamanto akwai waɗanda musamman za a biya musu tiket, malam, tiket na jirgi, ya hau jirgi a tafi da shi Ingila ko a tafi da shi France ko a je Abuja da shi, a ajiye shi a babban hotel. Wasu an saya musu motoci mai tsada, an ba su kuɗaɗe, a ce maka wasu 'yan gidan wane ne, ko ba abin da ake da su man da luwaɗi. Ya ku matasa, wannan saƙo ne a gare ku. Wallahi duk arziki inda za ka yi haƙuri baka saba ma Allah ba, idan kana da arzikin Allah zai kawo maka shi ta hanyar halal, abin da ka nema ta hanyar haramun ɗin. Ba ga kwana na wani ɗan sanda an ba shi cin hancin miliyan 1 ya ƙi karɓa, ya fallasa masu laifin kuma. Sannan kuma sai hukumar gidan 'yan sanda suka sake ɗaukar miliyan 1 suka ce sun ba shi kyauta saboda gaskiya da ya yi. Yanzu da ya karɓi wacce cin hancin, kaga da haramun ne, da ya haƙuri yanzu ba Allah ya dawo masa da wannan ta hanyar halal ba, kuma Allah ya ɗaga darajarsa. To shi yasa matasa ku yi a hankali, kuma da wayo suke fara bin mutane. Kwanakin baya garin mu sai da na yi ta fama, wasu sun bayyana irin wa'annan, sai a saya wa yaro sabon waya, waya fa babban waya na naira 200,000, 150,000, sai a saya masa, a bashi kuɗi, a saya masa kaya da wasu abubuwa, sai su haɗu a waje kaza. Sai muka samu leakage ɗin. To da yake Allah ya sa ina da sai a gari na sosai, akwai irin hunters ɗinan masu 'yan sa kai ko wato, sai muka haɗa kai da su, muka ce musu to ga matsala kaza da kaza da kaza, mun samu details sosai, gashi waya da aka yi za a haɗu a waje kaza da waje kaza da waje kaza rana kaza, ku je wajen. Kuma cikin ikon Allah suna zuwa suka kama mutum uku, kuma mutum uku na sun yi confessing cewa sun yi kuma suna yi. Sannan ga wane da wane da wane da wa suna ciki. Aka kama su, aka ɗaure su, aka yi musu duka sosai. Sannan ko muka ce to abin da za mu muku shine wannan na farko ne, ba za mu kai case ɗin zuwa ga police ba, civil defense, mun bar shi daga nan a matsayin yan uwantaka na musulunci, kuma mun rufa muku asiri, ba za mu faɗi sunayenku ba, ba za mu bari kuma a yaɗa hotunan ku inda aka kama ku ba. Iya wannan hukunci da muka muku ya isa. To Allah ya taimake mu, abun ya tsaya, muna fata kuma Allah ya sa hakan ya dore. To kaga dole ne ku sa hankali a cikin matasanku. Idan ɗanka kaga ya dawo da babban waya, yana dawowa da manyan kuɗaɗe, bai da albashi, bai da komai, ina yake samun irin wannan kuɗi? Ka sa hankali a kansa, ba ya wata da ɗan luwaɗi ne. Ga mata kuma su ma yanzu haka akwai masifan da muka shiga yanzu a ƙasar nan, lesbianism, mace ta nemi mace. Manyan mata da aka samu a ƙasar nan suna wannan abu, wadda aka samu tana da matarta wanda ta aure ta, suna kira abu wai su yi fingering ko su yi cutting ko su yi waye abu, suna da language da suke amfani da shi irin nasu. Kaga mace ta shaƙu da mace, to akwai abin da suke yi.
Ko kaga 'yarka na dawa ce, ai wance ta saya min kaza, wance ta min kaza, wance ta min kaza, ka bincika tsakaninsu akwai wani mummunan aiki da suke yi. To ya ku iyaye, wannan haƙƙi ne akan ku, ku kula da 'ya'yanku akan wannan abu, saboda Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. Allah ka tseratar da mu, ka tseratar da zuriyarmu daga wannan mummunan abu. Gobe kuma za mu ji mutane Annabi Shu'aibu su kuma, Allah ka sa mu dace. Akwai tambayoyi?